Bismillahirrahmanirrahim. Nur Albi, babi na 9. Juyawa Fattu ta yi ta koma can harabar gidan ta yi masa iso, ya biyo ta daga baya har zuwa cikin falon. Ya ɗan durƙusa yana gaida ta cikin mutuntawa, saboda ta girme sa sosai ga ta kuma tamkar uwa. A mutunce cikin kulawa ta ce, Malam Sa'idu, kai ne da kanka ka zo baka bari turakin ya je gurinka da kansa ba? Murmushi yana zaunawa kan kujerar one seater da ke nesa da Annan yana cewa, A'a, ba komai ai, ni ba ai ba maganar komai ce ba ta kawo ni. Ke na zo yi wa barka da zuwa tunda an jima sosai ba a haɗu ba. Allah dai ya ƙara nisan kwana da lafiya da kwanciyar hankali. Ana ta ɗawainiya sosai da kashe dukiya. Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa, ya bar zumuncin da aka yi wa. Don kuwa duk ranar da Allah ya tashi kafaɗin Muhammad sai ya yi ƙwallar farin ciki da wannan al'amari. Saboda kun rufe asiri ta ko'ina tare da ɗawainiya da iyalinsa. Katse sa Anna ta yi da cewa, wannan duk yi wa kai ne ba komai ba ne. Allah dai ya ba sa lafiya ya kuma sanya alkhairi a cikin wannan lamarin. Amin amin ya Allah, kawu ya faɗa da hanzari. Yana ɗan kallon Sa'ada da ta gaishe sa cikin girmamawa. Ya kalle ta da kyau cikin ɗan mamaki ya ce, Wannan Sa'ada ce ko kuwa? A sanye ta ce, ni ce kawu. Kasa shiru yayi da mamaki da ɗan takaici duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa a gaban Anna ya ce, Ke da wa kika zo? Me kika zo yi ke da za ku tafi da ke jibi? Kuma meye ne na zuwa yanzu? Sun koyar da kai ta yi cikin tsananin kunyar kanta da baƙin cikin halin dangin mahaifiyarta. Anna ce ta yi murmushin manyanci ta ce, Zuwa suka yi gaida ni ba kuma illa ba ne hakan. Tare suke da 'yar gurin Zainab wato Zainab. Gyaɗa kai yayi yana jinjina al'amarin dangin Zainab da ba su da lissafi ko ɗaya. Ɗan ɗagowa Sa'ada ta yi cikin zurfafa kalami da natsuwa ta kalli kawun ta ce, Kawu, ina da maganar faɗa a kan. Cikin wani irin sauri da waskewa kawun ya katse ta da cewa, To ina suka tafi da ba za su taho ku koma haka ba tunda kun mata barka da zuwa? Kallon mamaki Sa'ada take wa kawun ganin da ya yi saurin katse ta kamar ya san abin da za ta faɗa. Ko kuwa shi masu Umma Jamila sun siye su an shafa masa kuɗi. Shi kuwa kawun sanin rashin arziki irin na dangin Zainab ya sa shi kasa Sa'ada ɗin, dan bai san me za ta faɗa ba a gaban surukar da ba a riga an ɗaura auren ba. Ta je ta zubar wa da kanta da shi da ɗan uwansa mutunci, tunda su dangin uwarta akan kwaɗayi ya ga alamar ba kalar mutuncin da ba za su zubar ba. Sake yunƙurin magana ta yi banko mata wani irin mugun kallo, yana ƙoƙarin miƙewa yana yi wa Anna sai an jima shi zai tafi. Kallon Sa'ada da idanuwanta suka sauya ta yi da kyau ta ga alamar da akwai damuwa. Sai ta kalli kawun a natse ta ce, Ka ga Malam Sa'idu, koma ka zauna. Yarinyar nan magana za ta yi da kai da alama kuma akan auren nan ne. Allah ya sa ba dole a cikin al'amarin. Ajiyar zuciya ya sauke yana komawa ya zauna zuciyarsa fal da takaici. Dan ko idan har yarinyar nan ta buɗe baki gaban Anna ta ce ba ta son auren Turaki, wallahi sai ya mata dukan mutuwa ta bi sahun mahaifinta asibiti. Dan iyakar zubar da girma da mutunci ta zubar masa idan hakan ta faru. Kuma a gaban Anna yarinyar nan za ta shimfiɗa wannan rashin ɗa'ar. Kallon Sa'ada Anna ta yi hankali kwance a natse ta ce, Menene damuwarki Sa'ada? Auren ne ba kya so za su yi miki dole ko kuwa? Zazzaro idanuwa kawu Sa'idu yayi yana kallon Sa'ada. Don ta kallo sa, ya samu damar mata gargaɗi ko ta ido ne. Amma ta ƙi kallon sa, kai tsaye ta gyaɗa kai tare da sauke kai daga kallon da Anna ke mata ta ce, Ba ni Abba ya ce ba, Laila ya ce. Ɗan shiru ta yi na minti ɗaya kafin ta hiɗiye hawayen da suka ciko idanuwanta. Tana ƙara ba wa kanta ƙwarin gwiwar magana ta ce, Su Umma Jamila ne suke son sauyawa da ni amma Abba Laila yake. Kasa ƙarasawa ta yi saboda siririn kukan da ya zo mata na karyewar zuciya. Nan kuwa har ga Allah da ita ɗin aka bada da ta yi farin ciki, amma kuma ba za ta iya auren wanda ba ita ɗin aka ba su auren ba. Kamar haramci take kallon kanta a auren, shi yasa ta kori sheɗan ta danna komai ta faɗa gaskiya. Wasu manya-manyan ajiyar zuciya kawu Sa'idu ya rinƙa jerowa a ɓoye, yana ɗan goge zufan da ya tsatsafo masa a goshi cikin dabara. Dan duk ya gama katsewa da bijirewa auren Sa'ada za ta yi ta wulaƙanta zumuncin da mutuncin da Anna ke gani. Shi Turakin ba a maganarsa, saboda ya san ko a haka matar da auren ba lallai suna gabansa ba. Anna kuwa wani irin kyakkyawan murmushi mai sanyi ta saki tana kallon Sa'ada ɗin cikin tsananin burgewa da yabawa da hankalinta da tai, sai ma ta ji Sa'ada ɗin ta shiga ranta ita ma.
Don haka ta kalli Sa'ada ɗin a natse ta ce, "Me yasa za su sauya Laila bayan da ita da ke ɗin duk abu ɗaya ne?" Shiru Sa'ada ta yi, ba ta iya cewa komai ba, saboda a bayyane nake ba sai an faɗa ba. An san Laila ba ta da gata, ba ta da wanda ya tsaya mata sai Allah. Wani murmushin Anna ta kuma saki kafin ta kalli Kawu Sa'idu ta ce, "Malam Sa'idu, ka ji abin da yake faruwa." Cikin takaici da baƙin cikin hali irin na zuri'ar su Umma Jamila ya ce, "Tabbas dama Zainab da danginta ba za su taɓa bari Laila ta yi rayuwar da kowane ɗa mai ‘yanci zai yi ba. So suke yadda ta taso a wahala ta ƙarasa a wahala. Shi ya sa gashi nan masifar su da rashin imanin su ya haukatar da ita. Ƙwaƙwalwarta ba ta cikakkiyar lafiya. Yarinya ta koma kamar mutum mutumi. To gwara da na ji wannan zancen, don kuwa wallahi ita zan ɗaura wa aure. Dukkaninsu sun daɗe kwaɗayi bai gama kashe su ba, don na san manufarsu ta auren. Ke ma na fasa tafiyar, ba zan tafi ba, sai na aurar da ke ga duk wanda na samu, zan ga uban da ya fi ni iko a kan ku cikinsu." Daga faɗa da maganganun kawun Anna ta fahimci abin da yake faruwa a rayuwar iyalin Mahamud ɗin. Take ta ji wani irin rashin jin daɗi da tsananin ƙauna da tausayin Laila, yarinyar da ta taso cikin maraicin uwa da uba duk da yana raye. Tabbas kuwa, kamar yadda kawun ya faɗa, aure kam da Laila kamar ba fashi, sai dai kuma fushinsa na aurar da Sa'ada ɗin da ke ta kuka mai tsuma rai. Bata ga dacewa da adalci a hakan ba, don kuwa ita ma Sa'ada ta cancanta rayuwa mai kyau, tunda har tana da kyakkyawar zuciya. Don haka kai tsaye ta ce, "Malam Sa'idu, ka yi haƙuri, kar ka yanke hukunci cikin fushi akan Sa'ada da babu ruwanta a wannan al'amarin. Idan har ba ta da wani tsayayyen mijin, zan tafi da ita ko don yanayi na rayuwar Laila da ba lafiya isasshiya ba. Tun da harka ce ta mental health, dole za a je da wanda ta saba da shi har ta warware. Ta fito daga depression ɗin da take ciki, kafin ma a yi maganar sanar da ita auren da ke kanta. Daga kuma best solution a nan shine tafiya da Sa'ada. Dan karatu da komai na rayuwar Sa'ada na ɗauka insha Allah. Dan dama tuni ya kamata mu yi hakan, mu ɗauki 'ya'yan Mahmud don inganta rayuwarsu da ilimi mai kyau da tarbiyya. Amma tun da yanzu komai ya zo da hakan, insha Allah idan ka amince zan ɗauke su su duka su biyun. Laila a matsayin matar Turaki, Sa'ada a matsayin amana ta insha Allah." Sosai ran kawu yake ƙuna da ɗaci, saboda har kunyar kansa ya rinƙa ji da ya biye wasu Alhaji Atiku. Ashe yaudararsa ake yi don ya cutatar da 'yar marainiya, 'yar uwarsa, don duk da Sa'ada ɗin ma ɗaya suke a gunsa. Amma ita tana da gata ta ko'ina, tun da gashi sun so cin amanarsa su tura tasu 'yar gurin arziki. To kuwa za su san yadda asalin mugunta da yaudara take, don yadda suka yi masa haka zai musu, ba zai faɗa musu gaskiyar ba, shi ma shiru zai yi sai ranar da Allah ya nufa su sani. Sanin daga Laila ɗin har Sa'ada suna buƙatar rayuwar da Anna ke fatar basu, ya sa ya amince da tafiya da su duka biyun. Tunda ko ba komai Abba ma wata ƙasar za a kai sa. Don haka zaman su cikin zuri'ar Zainab da ba su da imani na sanin komai bayan kuɗi akwai matsala. Gwara su tafi gurin Annan har Allah ya ba wa Abban nasu lafiya. Bayan ya amince, roƙon Anna ya akan a bar zancen auren a yanda yake, a bar dangin Zainab da sanin da Sa'ada za a ɗaura, saboda kar su cutar da Laila. Momi ko da yake da ita za a tafi ƙasar da za a kai Abba, ita ma ya ce a bari sai bayan ɗaurin auren zai sanar mata a sirrance, ko za ta yi hankali ta bar rakiyar danginta, ta je ta yi jinyar mijinta ta samu lada ko zunubanta na shekaru sa kakkaɓe. Da wannan ya tafi ya bar Sa'ada ɗin wadda Anna ke yi wa nasiha cikin hikima da tambayoyi a kan Laila da take iya amsa wasu. Wasu kan ba za ta iya amsawa ba saboda ba su da daɗin saurare, kuma hakan tamkar zubar da mutuncin mahaifiyarta ne za ta yi. Anna da kanta da 'yan bayanin da ta samu daga Sa'ada ɗin ta sake fahimtar rayuwar da Laila ta taso a ciki, don haka ta yanke shawarar haɗawa har Laila ɗin ta riƙe su da Sa'ada. Ba za ta yi saurin saka ta a rayuwar aure ba sai Lailan ta dawo kamar kowane ɗa mai walwala da rayuwar 'yanci. Ba ma za a nuna mata tana da auren ba a yanzu. Tana buƙatar abubuwan sauyin rayuwa har ma da ilimi duk bayan ta dawo cikakkiyar lafiyarta kenan. Idan depression ya bar ta.
Don haka za ta bar ta a kan riƙo ta ɗauko su ko kuma a kan biyo Sa'ada da ta gidan aurenta. Tafiyar kawu ba jimawa Hajiya Karima ta dawo tare da Laila da ke bayanta kamar mara lafiya tana tafiya a sulale. Kallon ƙauna mai girma Anna ke mata tana jero addu'ar samun tsaftatacciyar zuri'a daga gare ta. Kasa ɓoye kulawarta ta sa aka ɗauko kyauta ta musamman na kayan alfarma da aka ɗinko masu tsadar gaske da sunan amaryar Turakin ta ba wa Laila ta ce, "Ga shi nan ke ma gobe ranar ɗaurin auren ki yi ado." Sai da ta kalli Anty Sa'ada kafin ta saka hannu biyu ta karɓa tana godiya kanta a ƙasa. A hanya ba kalar faɗa da masifar zuwa da ita da Sa'ada ta sa suka yi wanda Hajiya Karima ɗin ba ta yi ba, kamar ta rufe Lailan da duka duk da yau Sa'ada ɗin ma ta fi kular da ita. Haka suka koma gida masu gyaran ta na jiran ta a yi za a yi mata ƙunshi. Umma Jamila ta so karɓar kayan ta sauya wa Laila da wasu, Momi ta hana da cewar kar a yi abin da zai zubar da mutuncin ko wani kallo daban daga Anne. Hakan ya sa ta haƙura ta bar wa Lailan, amma kan mugun kallo babu kalar wanda ba a bi ta da shi ba. Sulalewa ta ta shige ɗakin, ta zaunawarta ana ta hidima da hayaniya, saboda gidan a cike yake tab da dangin Momi ana ta bidiri. Cikin ma an hana su bikin komai da Allah kaɗai ya san irin shagalin da za su yi. Ƙunshi aka yi wa Sa'ada sai bayan magariba aka kammala, ta samu ta wanke ta yi wanka ta yi sallah. Har lokacin Laila na ɗaki ba ta fito ba, don yau fitowa ɗaki ta fi ƙarfinta a gidan, saboda dangin Momi duk babu wanda yake ƙaunar ganin ko giftawarta. Duk yanda ta so janta da zance a kanta sake kasa sakewa Lailan ta yi. Don ita dai matuƙar dangin Momin na gidan ba ta da sauran nutsuwa ko sukuni. Haka Sa'ada ta ƙyale ta har lokacin kwanciya ya yi. Lailan ta yi bacci ta bar Sa'ada na binta da kallon gobe kamar wannan lokacin. Igiyoyin Turaki uku cif na aure a kan Laila. Wannan shi ne babbar nasara saboda ba ta da masaniya. Lokacin da za ta san da aurensa a kanta ƙila ma lokaci ya ja. Lokacin za ta fi jin zancen auren al'amari mai girma. Washegari gidan da wata irin hidima aka tashi, duk da kusan fiye da rabin hidimar a gidan Umma Jamila ake yin ta, don ba ƙaramin jin auren nan take yi ba, cikin tsakiyar ranta, saboda dukkanin burikanta da mafarkanta ne za su cika. Duk arzikin da suke da shi ba ta jin kammaluwar zuciya kamar yadda take shirin jinta daga lokacin da ta zama surika ga AB Turaki, don kamar ita ce uwa ga Momin kanta bare Sa'ada. Don haka ba ta ɗauki wannan auren da wasa ba ko kaɗan, don ma an rage musu armashin komai da sa'annu suka nemi auren a sirrance, kawai ba tare da an yi hayaniya ba, da Allah kaɗai ya san irin shiri da dukiyar da suka so bajewa su zubar, don sun san wannan yanzu ba matsala ba ne, tunda sun san inda 'yarsu za ta je. Tun da safe aka fito da Sa'ada tsakar gidan aka kuma darje ko'ina na jikinta da lalle, tare da wasu ruwan ƙamshi kafin aka bata ruwa ta shiga wanka a toilet ɗin. Ɗakinta tana fitowa ta saka Laila ta shiga ta yi wanka da sauran ruwan lallen. Ko da ƙarfe 10 ta safiya ta an gama shirya Sa'ada ɗin cikin alfarma ta manyan kayan mutunci da suka ji asalin dukiya, wanda Anna ce ta aiko da su da safiyar ta ce a ba wa Sa'ada ɗin ta saka. Don haka ta ci adonta tana ɗaukar ido tamkar a sace ta a gudu. Ga mamakin su Umma Jamila da farin cikin su ba kamar yadda suka ga tana walwala da farin ciki ɗauke a fuskar ta ba, hakan na musu nunin auren dai ta karɓa hannu biyu ita ma, don haka suka sake sakin jiki ana ta hidima. Momi ko sai bin ‘yarta take da kallo cikin farin ciki tana ƙarawa. Fuskar ta ɗauke da murmushi don ta ma kasa gane irin kewar ‘yarta da za ta yi idan ta tafi ita ma. Ga shi gobe da ita ɗin za a tafi da abban ƙasar Germany, kamar yadda ake cewa, rabo sai mai shi, haka ma matar mutum kabarinsa. An ɗaura auren Muhammad Abu Turab Turaki da Zainab Mahmud Laila a kan sadaki ₦100,000 cif wanda kawu ne ya karɓa laƙadan ba ajalan ba. Haka ma babbar sa'ar da kawun ya samu a kan ƙuduri da niyyarsa na hana wa dangin Zainab sanin komai kamar yadda suka so cin amana. Kafin su Alhaji Atiku su ƙaraso ya sa aka ɗaura auren ba tare da an jira su ba, don dama a masallaci.
Ne kuma ba wani babban masallaci ba ne, daga shi sai Abdullahi, su ne dangin Laila, sai Turakin da amintaccen yaronsa A. Abdul, sai jama'ar da ke masallacin waɗanda ba su san waye angon ba bare amaryar, don kuwa ko labarin duniya ba sa bi bare su shaida Turakin. Don haka aure dai an ɗaura ya kuma samu jama'a daidai gwargwado da suka ringa bi da addu'ar Allah ya sanya wa aure albarka. Don haka ko da su Alhaji Atiku da su Alhaji Ƙarami suka iso da manyan motocinsu suna fakin ana gama shafa addu'ar ɗaurin auren. Sai dai suka rinƙa bi da amin na addu'o'in da jama'a ke yi suna ficewa. Ransu ya yi mummunan ɓaci da hukuncin kawun na ɗaurin auren ba tare da an jira su ba. Amma Turaki a gurin sai ba su bayyanar ba, har da ƙarin sanin kar a bar Turakin da zaman jira ya sa aka ɗaura auren ba kira, ba don haka ba da kawun sai sun nuna masa rashin mutunta su da yayi. Don haka kamar tozartarwa ne a gare su. Washe bakuna suka hauyi suna gaggaisawa da Turaki ana masa addu'ar Allah ya sanya wa aure albarka. Manyan shaddojinsu sai ɗaukar ido suke yi. Don kuwa ba laifi, kowannensu yana da nasa abin duniyar. Amma dogon buri da kwaɗayi ya sa babu abin da suke gani da hange sai tarin girma da matsayin Turakin, wanda su connection suke dubawa kafin dukiyar tasa. Daga gurin ɗaurin auren kai tsaye gida ya wuce ba tare da jiran Anna ba, wadda za ta taho da su Lailan ya wuce airport ya komawarsa don yana da baƙin da ke jiransa a Abuja. Fes Laila take zaune ɗaki cikin adon ɗan list ɗinta da aka bata jiya, sai dai bata yi gangancin fitowa ba, saboda biki suke yi gidan sosai har dare tukunna aka kira Sa'ada ɗin. Aka yi ta mata nasihu da wa'azin da sirrikan kama miji, musamman miji irin nata, wanda aƙalla kafin ya fara mata kallon mace ma ƙila sai ta kusa haɗa shekaru nawa a gidan kafin ya fara mata kallon mata, amma dai sun yarda da sirrikansu na kayan gyara da suka yi mata, don haka suna jiran kyakkyawan labari. Shiru ta yi tana sauraron su jikinta duk a mace, kukan ma ta kasa yi saboda bata san ta yaya za su ji zancen waye auren yake kansa ba. Sai dai ta san ko tana hauka ba za ta yi gigin faɗar komai ba, saboda a yanda tsanar Laila take cikin jininsu komai za su iya aikatawa a kanta. Shi yasa ta sake roƙar Anna da Kawu akan kar a faɗa ko Momi sai lokacin da aka tabbatar da za su wuce da Abba Germany, yanda ba ta da lokaci ko damar sanarwa dangi bare wani mummunan al'amarin ya biyo baya, tunda su ma a goben za su wuce. Ɗaki ta koma inda ta tarar da Laila ta yi sallah tana daga zaune gurin da ta yi sallar, ta ɗago ta kalla Sa'ada cikin yanayi na ɗan bayyanar da taya ta murna ta ce, "Anti Sa'ada, duk ranar da Abba ya tashi zai yi farin cikin ganin ki da aure. Allah ya sanya alkhairi, Anti Sa'ada." Wani irin murmushi mai ɗan ciwo Sa'ada ta saki tana cewa, "Amin ya Allah ƙanwata, kuma kin san ke ce za ki rinƙa yi min ɗawainiyar kulawa da shi, tunda kin ga kin fi ni iya aikin musamman abinci." Fararen idanuwanta ta zuba wa Anti Sa'ada ɗin cikin jinjina kai ta ce, "I zan miki komai ma na aikin gidan Anti Sa'ada insha Allah." Dafa kanta Sa'ada ce kawai tana sake murmusawa a ranta ta ce, "Tabbas wannan shine bahaguwar sauyin ƙaddara. An miki aure ba tare da kin san ke ce matar ba. Za ki je gidanki da sunan 'yar riƙon yayarki da kike wa kallon ni ce matar. Ni kuma daga aure na ƙare a zaman riƙo gidan auren ƙanwata." Wannan ba don akwai zumunci ba da da wani suna za su kira wannan sauyin lamarin. Gidan Umma Jamila ta kwana saboda goben da safe su Momi za su fara wucewa kafin su ma su wuce. Don haka duk wani sauran ragamar rayuwar Sa'ada Umma Jamilan ta gama karɓarsa daga yau ɗin. Tunda Momin dai za ta bi Abban bayan irin hanatan da su Umma Jamilan da Hajiya Karima ba su yi ba. Har fushi suka soyi da ita akan za ta kassara sauran rayuwarta gurin jinyar wanda gurin cin amanar ta da son zuciyarsa ya haɗu da hukuncin da suke ganin Allah ya yi masa akan abin da ya yi wa Momin. Amma saboda zamtowarta surukar Turaki sa suka danna fushinsu, don yanzu kam za ta wuce rainin kowa. Duk da sun san har abada su ne masu juya Momin sai abin da suka ce mata take yi. A daren Momi ta sake jaddada wa Sa'ada komai nata yanzu su Jamila ne, tunda ba ta nan yanzu su ne iyaye, kuma gatanta.
Don haka kar ta rinƙa komai ba tare da shawararsu ba. Ita dai Sa'ada to kawai take cewa sai a lokacin ne ma ta samu ta runguma Momi, ta saki kukan da take ta dannewa a ranta tun jiya, ga kuma kewar mahaifiyarta da za ta yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.